Sana'ar fim?
Abin da ya ja hankali na gaskiya, ina sha'awar wannan wasanni na fina-finan Hausa tun kafin in dawo Najeriya. Muna Saudiya nake gani akwai uwar ɗaki na Hajiya Zulai Bebeji da muka zauna da ita a Jidda. To na zo Najeriya na tabbata a cikin wannan sana'a, sai na bi ta har gida, na ce mata ina sha'awa, sai ta ce tashi mu je, yanzu ma aiki zan tafi. A ran da na ce zan fara, cikin hukuncin Allah nan na fara, wanda kuma har yau gashi ban tsaya ba. Ta ɗauke ni ta kai ni gurin Musa mai sana'a a Kaba Ges in za su yi wani shiri, wai shi akwai hisabi. Ta ce ga wata ƙawata ka ɗora min ita a rol ɗin da za ka bani, tana so ta yi harkar nan. Sai ya ce Hajiya, ai ba sai na ba ta rol ɗin wani ba, ita ma za ta samu nata, duk za ku samu. Ya zaunar da ni kuma cikin hukuncin Allah da ni ma aka fara, aka ɗora min kyamara, shi ne har yau ban tsaya ba. Ina alfahari da wannan abu kuma har yau ba na mantawa da wannan.
Shin Hajjaji, za ki shekara nawa da fara harkar fim?
Aƙalla zan shekara kamar 21 a halin yanzu.
Ya maganar ƙalubale, wani ƙalubale kika fuskanta daga lokacin da kika tsinci kanki a masana'anta zuwa yanzu?
To ba a cewa ba a tsinci ƙalubale ba, za a ɗan same shi ko da ba yawa, sai dai kawai wata magana in ta riga ta wuce barin ta ya fi amfani, babu tobe-tobe.
So yaya magana aure, kina da aure ne?
A'a, ba ni da aure, sai dai niyya. Sai dai niyya, cikin niyya nake. Ko yanzu Allah ya kawo mai so na wanda na yarda da shi, na amince da shi, na ga zan iya rayuwa da shi, kuma zan aure shi.
Shin wani abu ne ya taɓa ɓata miki rai ko yake ɓata miki rai a cikin masana'anta?
Eh, abin da ya fi ɓata min rai a cikin masana'antar nan, da idan mutum ɗaya ya kuskure sai a taru a haɗa kowa da kowa a yi mana kuɗin goro. Ni wannan shi ya fi ɓata min rai. Alal misali, idan wanda ya ɗauko magana iyakarsa za ta tsaya, to ni wannan ba zai dame ni ba. Amma idan mutum ɗaya ya kuskure, ba za a duba wani ba halinsa ba ne, sai a haɗa kowa da kowa a yi mana kuɗin goro. Ni wannan shi ya fi ɓata min rai gaskiya.
Shin ana wani kasuwanci a gefe ko kuma iya harkar fim ake yi?
Ai kasuwanci shi ne ma kan gaba. Dan duk wanda ya san ni a masana'antar nan da sana'a ya sani. Domin an gani ina sai da yadudduka, atamfofi da sauransu. To da abin ya ƙara bunƙasa har dillancin gidaje, filaye, motoci duk ina yi. Ba abin da ba na siyarwa, sai dai abin da ya saɓa wa addinin musulunci, amma da abin da ka sani in dai zan ƙaru ne, zan juya dala ta zama 100, to wannan ina yin ta.
Ina so ki ce za ki iya ba wa mutane ƙananan jarumai shawara ba da fim ake dogara ba, yana da kyau a ce ana yin wani sana'a a gefe.
A to duk wanda ya ce zai dogara da fim, ai fim lokaci ne da shi. Idan Ubangiji Allah ma ya ɗaga likafar ka akan fim kana yi, idan kana da wata sana'ar ran da aka sauke ka za ka iya tallafa wa kanka. Amma idan ka ce ka dogara da sana'ar fim, yanzu lokacin da aka yi lockdown da ba a fita fim ɗin, kai da me za ka dogara da kanka? Kaga ai mutum ya shiga wani yanayi, ya shiga wani rayuwa wanda zai ɗanɗana kuɗarsa. Amma inda sana'ar ana ɗan jujjuyawa ko ya take, to za ka ga idan hagu bata samu ba sai a juya dama. Shi ne kawai shawara.
To Hajjaji, mun gode da haɗin kan da kika ba mu, Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin ya hayyu ya qayyum.
To Hajjaji, wani shawara za ki iya ba wa ƙananan jarumai masu tasowa?
Yawa shawarar da zan ba wa ƙananan jarumai a halin yanzu, duk wanda ya ce zai yi wannan sana'ar ba to sai ya haɗa da haƙuri. Domin ba daga zuwa za ki samu suna ba ko za ka samu suna. Sai ka bi sannan kuma za ka samu abin da kake so. Domin daga zuwa a ce yau yau na zo, gobe so nake in kai Ali Nuhu ko so nake in kai wance ko so nake in kai wani, a ba haka ba ne. Dole sai matuƙa mataki mataki, kuma ka yi biyayya, ka kwantar da kai, sannan za ka cimma burinka. Shawarar da zan ba su kenan. Kada a zo a wulaƙanta kai, a watsa rayuwa, musamman 'ya'ya mata. Ki ba da haɗin kai a ita janki ana watsa ki, ke baki samu abin da kike so ba. Kuma ba ta nan ɗaukaka take zuwa ba, domin ɗaukaka ba a hannun mutum take ba, a hannun Allah take. Idan ka yi haƙuri, lokaci ne, komai za ka kai matakinsa. Tunda ai ba mu san za mu zama haka ba. Kuma Ubangiji Allah ya nufe mu yau ga mu, mun kai hakan nan har ana neman mu. To daga ƙarshe kuma ina da saƙo nawa na karan kaina.
Kun tattauna?
Akwai masoyanmu a shafukan sadarwa kamar Facebook, WhatsApp zuwa Twitter zuwa Instagram. Wani lokaci mutum zai turo maka saƙo, baka samu damar da zaka buɗe saƙonsa ba, saboda in dambu ya yawa wallahi baya jin mai. Kana so ka buɗe saƙon kowa, to ba zai yiwu ba. Da yawun 'yan Kannywood gaba ɗaya nake roƙon masoyanmu na faɗin duniya su rinƙa mana uzuri, suna mana abuwa. Saƙon wani ba zai buɗu ba, wani kan ka buɗe saƙon ma datar ta ƙare. To don haka ina nema wa 'yan uwana masana'antar fim Abubuwa akan wannan matsalolin da ake samu. Sannan wasu sun kira ka a waya ma ko suna da lambar ka, idan kana yanayin aiki ba za ta ɗauku ba, sai a dinga cewa ai wancan wulaƙanci ne da ita, muka yi ta kiranta, muka yi ta kiranta ki ansa. To ba haka ba ne. Tabbas in muna wajen aiki waya ba ta ɗauku, muna gani ba za ta ɗauku.
Kuma ko kaɗan ba kwa ɗan haɗawa da packaging ɗin nan, wannan abin da kika faɗa shi ne gaskiya.
A ba maganar packaging, ni wallahi ina son mai so na. Duk inda mai so na yake wallahi ina son sa.
Ko kaɗan ba kya ɗan
Wallahi tallahi duk yanda yake ina son sa, saboda shi harkar masoyi ba wasa ba ce. Kuma ɗaukakan nan ba ni ne wa kaina ba, Allah ne ya bani. Dan haka idan ɗaukaka ta zo wa bawa, to turke yake samu igiya ya ɗaure ta kafin ta bar shi. Ai za ta iya tashi da kai shi ta koma kan wani, tunda ba shi ya kawo kansa ba, Allah ne ya kawo masa. Dan haka za ta iya barin kansa ta koma kan wani.
Amma Hajjaji, kar ki manta kina hira da Ƙalubale TV.
Recording.
Assalamu alaikum. Yawwa. Ka ci gaba da ɗaukar fim ɗin Madugu season 2.
Assalamu alaikum. Na ragona Kabla a cikin shirin fim ɗin Madugu Uban Tafiya Season 2 Tuwali.
Yan daba.
Prison Break ba wai small, mu ne za mu yi da yardar Allah, Allah ya sa mana albarka a duk lokacin da muka fito rana kamar irin ta yau.
Dar sarki.
Amin summa amin. Ni ba abin da zan ce wa'annan ma ga.
A sama.
Tuwali.
Wallahi kuma wannan ne da ita.